بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
Su ma ma'ana kaunihi ta'ala aliman?
Menene Ubangiji maɗaukakin sarki aliman masani ne, menene kuma dalilin sanin nasa? Na'am.
Ja ma'anahu anna Allah aliman.
Ma'anarsa annallaha aliman, Allah masani ne ga kowane abu fi mawdu'ihi a bigiransa.
Kulli shay.
Allah ina sane da kowane abu a duk inda abin yake, Allah ne ya ajiye shi abin.
Wa daliluhu dalilul ilm.
Dalilinsa shine dalilin ya san komai a inda komai yake. An gane? Yawwa, na'am.
Su ma ma'ana kaunihi ta'ala hayyan?
Menene Ubangiji maɗaukakin sarki, kamar na faɗa, kauniya ba ta shiga siffofin zatin Allah. Duk abin da aka ce ya kasance to ba Allah ba ne, sai dai sauran bayinsa kawai. Takawin ba kasancewa cikin siffa Allah, a ce Allah ya kasance sadda ba kasancewa ba shi kenan. A su bayi ne suke, an zo siffa Allah za a siffata shi. Wa kaunu ta'ala aliman, wani zai ce kasancewa Allah masani ne, in ba kasancewa bayi da sani kenan. Shi ne malaman tauhidi abin da suke a kansa. Saboda haka sai dai a ce in an ce kauni sai a ce mai yawa, mai yawan sani. An gane? Kauniya ba ta shiga zatin Allah. An gane? A cikin mu take yawo, a cikin mu take yawo, ko ba haka ba? Shi kawai abin da yake cewa inna ma amru iza arada shay'an ay yaqulu lahu kun Fayakun, sai abin ya rinka zamowa inda Allah yake so i zamo i zamo.
Fa yakunu.
Na'am.
Wa ma daliluhu?
Me dalilinsa?
Ja ma'anahu anna Allah hayyan la yamutu abadan.
Amsa. To ma'anarsa To kaji, Allah rayayye ne ba zai mutu ba har abadan abadan. Na taɓa gaya muku, in aka tashi alkiyama, Allah subhanahu wata'ala in an sa 'yan aljanna aljanna, 'yan wuta a wuta, sai ce a fito da mutuwar, ana janta kamar rago katuwa. Ka san sadda Allah ya kirkire ta ma sai ce Jibrilu kamata da ta wujijjigar da sai ta buɗe da shi. Kalli ƙarfin Jibrilu. Ya ce Mika'ilu ta yashi ta haɗa su gaba ɗayan ta watsi da su. Israfilu shiga ta watsar, Azra'ilu kai ma ta watsar da su. Sai Allah ya ce ƙarfin mala'ikun sama ta ɗaya kasance akan Azra'ilu, haka ta biyu, haka ta bakwai. Ƙarfin mutanen duniya kasance akan Azra'ilu, ƙarfin aljanun duniya kasance a kansa, ƙarfin annaba kasance a kansa, ƙarfin duwatsu itatuwa kasance kansa, ƙarfin iskokai ƙasa ruwa kasance. Da Allah ba shi ƙarfin halitta sai ce kamata da ya taɓa kanta sai ta ladabi. To shikenan, magana ki ta ƙare, magana ki ta ƙare. To yasa kake ganin shi Azra'ilu yana sarrafa mutuwa kamar kai da kwabo a hannunka. Ka kai haka, yuqallibuhu kaifa yasha, ka juya shi yanda kake so, haka yake yi. An gane? Na'am.
Wa daliluhu dalilul hayat.
To dalilin wannan shine dalilin Allah raye ne. Za a zo da mutuwa ran alkiyama, sai Allah ce wannan mutuwa ce mun yi alkawarin ɗaya za a yi, in an yi ba za a sake yi ba. Sai Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku je da mutuwa gun yan aljanna. Ya ahal janna hadha al-maut, ya kuna da wannan mutuwa ce, hal ta'rifunaha, kun san ta? Qalu aramnaha, mun san ta. Sai Allah ce to a kashe ta ko a barta? Yan aljanna kenan sai a ya Ubangiji a kashe ta kawai, ba ta da wani amfani. Sai Allah ce to a je gun yan wuta, ya ku yan wuta, ya ahalan nar, wannan mutuwa ce kun san ta? Ce mun san ta, ta ɗauke mu ai. A barta ko a kai shi? A barta. Sai Allah ce a koma gun yan aljanna, me hujjar su na a kashe mutuwa? Tsarki ya tabbata ga Allah, ka ce mutuwa ɗaya ake ba a ta biyu, shi za muka ce a kashe ta. Sai ce kun yi gaskiya, Kun gazgata na a duniya, a nan ba kun gazgata ni. A jegun yan wuta su mai hujjar su ana zuwa, ya Ubangiji a batta dan a kashe mu huta, ka ce da mu ma kun tuturawa ku zamo ƙasa. Allah ce a gaya musu a duniya sun ƙaryata ni, a nan ma ƙaryata ni za su. Na ce mutuwa ɗaya ake, sun ce in batta in magana biyu kenan. Sai Allah ce ta kwanta tsakanin wuta da aljanna, sai ta shimfiɗa. Allah idaka mata tsawa da hayyul qayyum ta dagargaje ta mutu kenan, ba mutuwa. Mutuwa dai an gama da tsarinta. Kaga yan uwa, ai dole ai abin da Allah yake so don a samu rahama, a samu albarka, a samu daraja. Allah ka samu a ciki.
Su ma ma'ana kaunu ta'ala sami'an.
Me ma'anar Allah mai ji ne?
Wa ma daliluhu?
Me dalilin ji na Allah?
Ja ma'anahu anna Allah ta'ala sami'un li kulli shay'in.
Ma'anarsa dalilin Allah yana jin kowane abu a fili ko a ɓoye, a sama ko a ƙasa ko ƙarƙashin ƙasa. Allah yana kuma dama wancan satin na gaya muku, Allah bai da kunne, bai da ƙofar kunnan, shi ba nan ɗin ma gaba ɗaya, kuma yana ji. An gane? To kaji yadda Allah yake. Allah ya samu dace. Na'am.
Wa daliluhu dalilus sam.
Dalilin sa shine dalilin Allah ina ji, yana jin kowane abu. Kada sami Allahu qawlan lati me tujadiluka fi zawjiha.
fi zawjiha Wa tashtaki ila Allah.
Haka Allah ya ce. An gane? Mace da miji a ɗaki, Allah ce ina jin maganganun da kuke, kuna jayayya tsakaninku, Allah ce ina jin ku. In za a yi najawa, Allah ce ina ji. Abin da yake fili Allah ya ji shi, abin da yake ɓoye Allah ya ji shi. Na taɓa gaya muku sahabin Annabi Muhammad. Annabi ya ce idan ka istighfari za ka koma kamar yau baba ka tafi ka. Ya je ya yi istighfari, ya zo gaban Annabi, ya Rasulallah, daga gida nake, magana ka kuma gaskiya ce. Ka ce in na ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum zan koma kamar yau mahaifiyata ta fi. Ce gaskiya ne. Yace to gani yanzu a gaban ka ban da laifi ko ɗaya. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce lokacin da ya istighfarin an kaɗe masa zunufan kamar inda bishiya take kaɗa ganyenta. Amma daga can zuwa nan ya taka wata baiwa Allah ya ɗaga kafarsa. Da ya ɗaga sai ga wata tururuwa ya karera ta. Tana ta kiran Allah, shi mai ita yana ji, shi bai ji ba. Allah ce ka gaya mai ɗora ta. Ka ɗora tururuwa ka je ɗauri ka ga kafa a hannunka. Eh, isa shi bawa baya kuɓuta da laifi. Kai dai kai ta istighfarin, magana ta ƙare. Allah ya samu dace. Na'am. Ya isa.